Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugabannin duniya sun hallara a birnin Glasgow domin tattauna matsalar sauyin yanayi. Za mu ga kuma yadda matsalar sare dazuka ke janyo damuwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka soma a birnin Scotland a yau, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewa mutane na gina kaburburansu ne saboda ci gaba da amfani da makamashi mai gurɓata yanayi. Taron, wanda aka san shi da COP26, ana gudanar da shi ne a birnin Glasgow, inda shugabannin duniya fiye da 120 ke halarta. Taron da ya haɗo kansu ne domin su gabatar da shirye-shiryensu na daƙile matsalar sauyin yanayi. A makonni 2 da za a shafe ana taron, muna iya tsammanin jin sabbin abubuwa kamar gaggauta koma amfani da motoci masu amfani da lantarki da kuma daina amfani da makamashin kwal. Mutane da dama dai na yi wa taron kallo a matsayin wata dama ta ƙarshe da ake da ita na ɗaukar mataki domin sauya abubuwa. Bari mu ji ta bakin babban sakatar na Majalisar Ɗinkin Duniya.
As we open this much anticipated climate conference,
Yayin da muke buɗe wannan taron da aka daɗe ana jira kan sauyin yanayi, har yanzu muna ci gaba da fuskantar bala'i game da yanayin. Matasa sun san da haka, kuma kowace ƙasa na ganin hakan. Ƙananan tsibirai da ƙasashe masu tasowa da sauran wurare masu rauni duk suna ji a jika. A gare su babu batun nuna kasawa. Gazawa tamkar hukuncin kisa ne.
To shin me ake nufi da COP26? To dai ana nufin taron ƙasashen duniya, sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ƙirƙiro da shi musamman domin daƙile sauyin yanayin. Ƙasashe kusan 200 ne aka nemi da su gabatar da shirye-shiryensu na rage hayaƙin da suke fitarwa. Taro ne kuma game da cika alƙawuran da aka ɗauka a yarjejeniyar da aka kulla a Paris a shekarar 2015, a lokacin da ƙasashe suka sanya hannu kan yarjejeniyar barin ɗumamar yanayin duniya ƙasa da makin digirin Celsius 2. Sai dai tuni aka soma yi wa rashin kasancewar shugabannin Rasha da China a wajen tattaunawar kallon wani babban koma baya. China dai ce ke kan gaba a duniya wajen gurɓata muhalli, kuma shugaban ƙasar Xi Jinping ya aike ne da jawabinsa a rubuce. Taron baki ɗaya dai ana masa kallon wani abu mai mahimmanci idan har ana son a shawo kan matsalar sauyin yanayin. A jawabinsa a lokacin buɗe taron, shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta na ɗaya daga cikin waɗanda ke neman ƙasashe masu arziki su cika alkawarin da suka ɗauka.
Currently, close to 90% of the electricity used by Kenyans is from renewable energy sources.
Yanzu haka kusan kashi 90 cikin 100 na wutar lantarkin da 'yan Kenya ke amfani da ita ana samun ta ne daga makamashin da ake sabuntawa. Kuma nan da 2030 muna shirin samun irin wannan makamashi 100 cikin 100. Kamar yadda kuke gani, Kenya na yin abin da ya rataya a wuyanta. Amma duk da haka, bari a gaggauce in ƙara da cewa wannan mafari ne kawai, ganin babban ƙalubalen da ake fuskanta game da sauyin yanayi.
We would like to see a quantum increase in climate finance.
Muna son mu ga an ƙara yawan kuɗaɗen yaƙi da sauyin yanayi cikin gaggawa. Sau biyu a jere ana yi wa ƙasashe masu tasowa alkawarin dala biliyan 100 na Amurka, amma har yanzu shiru kake ji.
But this has yet to be delivered.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Lebanon ta nemi a tattauna domin kwantar da rikicin diflomasiyar da ya taso tsakaninta da Saudiya bayan da wani jami'in ta ya soki yaƙin Saudiyan da 'yan tawayen Huti a Yemen. A makon da ya gabata ne Saudiya ta umarci wani babban jami'in Lebanon ɗin da ya bar Riyadh, sannan kuma ta haramta shigo da dukkanin kayan Lebanon ɗin. Bahrain da kuma Kuwait su ma sun bi sahu, sannan ita ma haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta janye ma'aikacin diflomasiyarta daga Beirut ɗin. Mutanen da suka mutu daga cutar corona a duniya sun haura miliyan 5, kamar yadda wani bincike ya nuna na jami'ar Johns wato Hopkins. Amurka ce ƙasar da mutane suka fi mutuwa, inda ake da mutum kusan 750,000, sai kuma Brazil da ke biye mata, inda mutum sama da 600,000 suka mutu. India ce ƙasa ta uku, inda mutum sama da 450,000 suka mutu saboda koronar. To kashi 20 cikin 100 ne kawai na al'ummar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke samun wutar lantarki.
Yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da dogaro akan ƙona gawayi domin samun makamashi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake sa ana sare itatuwa dai su ne noma da kuma samar da makamashin. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Elodie Toto.
Wani abin da zai iya zama mai tasiri, wannan shine dam ɗin Inga a kan kogin Congo. Tare da cikakkiyar dama zai kasance wani ɓangare na tashar wutar lantarki mafi girma a duniya, sai dai bata wadatar da ko mafi yawancin 'yan Congo ba. Shekaru 50 da suka wuce an fara aikin gina jerin madatsun ruwa. An gina biyu, amma a shekarar 1982 aikin ya tsaya cik. Abin takaici ne ga mutane da yawa a nan. Kamar yawancin 'yan Congo, lokacin da Josie ke yin abinci tana amfani da gawayi.
Lokola toza na courant te, yango wana tolambelaka na koni.
Tunda ba mu da wutar lantarki, muna amfani da itace ko kwal sa'ad da muke da shi.
Kuma ba ita kaɗai ba ce. A Mbandaka, damar samun wutar lantarki kusan babu ita. Kamfanin wutar lantarki na ƙasa yana samar da masu amfani da wutar lantarki ƙasa da 40 a Mbankaka daga tashar wutar lantarki da bata da tabbas. Amma mutane kusan miliyan 1 ne ke zaune a wannan birni. Don kaucewa zama cikin duhu, wasu na amfani da farantan lantarkin hasken rana. To amma talakan Congo na samun ƙasa da dala 2 ne a rana. Don haka iyalai da yawa ba za su iya sayan su ba. Haka ne kuma yasa suke juyawa ga dazuka.
Nabandaki yango na morsolaki banzete.
Nakan fara da sare itace, sannan na ajiye su a nan, sai in rufe su. Bayan haka muna sa wuta da za ta ɗauki kwanaki 7 tana ci kafin mu samu gawayi. Mun san cewa yin wannan aikin yana da haɗari ga muhalli. Amma idan ba mi ba, da me za mu rayu? Muna da iyalan da za mu ciyar.
Fiye da kashi 90 cikin 100 na yawan jama'a na amfani da makamashin itace ne a kullum. Wani abin da ke tasiri sosai akan dazuka game da yawan gurɓatacciyar iskar da za su iya shaƙa da kuma irin yawan iska mai tsaftar da za su iya samarwa.
Ko ina a nan akwai babbar asara, kuma kawai saboda aikace-aikacen ɗan adam. Dazuka na taka muhimmiyar rawa wajen daidaita yanayi, domin daga can ne muke samun tsabtatacciyar iskar shaƙa. Idan ka sare itatuwa, wannan hanya ta tsarkake yanayi za ta kau, kuma mutane ne da sauran halittu ke shan wahala.
Ganin muhimmancin ceton dazuka, me yasa har yanzu aka kasa ƙarashe aikin babban dam ɗin Inga? Babban ƙalubalen shine samar da kuɗi. An ƙididdige jimlar kuɗin ginin kan dala biliyan 80. Bankin Duniya ya janye tallafinsa ne a shekarar 2016, yana mai cewa gwamnatin Congo ta sauya muhimmiyar manufa daga abin da aka amince da shi. To yanzu ina aka kwana game da aikin?
Muna jiran ƙasashen da ke gurɓata muhalli su sa hannu aljihunsu don samar da kuɗin aikin madatsar ruwa ta Inga. Da farko dai mun yi magana ne game da madatsar ruwan ta Inga a matsayin mai samar da wutar lantarki da huska bunƙasa tattalin arzikin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To amma a wannan mataki buƙatar ɗan adam ce ta kare gandun daji, kuma dabarar da ta fi dacewa wajen kare dazuzzukan ita ce ta ƙara samar da wutar lantarki. Don haka inganta dam ɗin na Inga ba wai kawai zai amfani Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ko kuma ƙasashen da za su samu lantarkin ba. Yin hakan zai kuma tallafa wa duniya ya kuma kasance hanyar cimma muradin rage ƙaruwar yawan zahin da ake samu zuwa ma'aunin Celsius 1.5.
Yayin da shugabannin ƙasashen duniya suka taru a taron koli kan sauyin yanayi a Birtaniya, gwamnatin Congo za ta yi fatan cewa an ji wancan saƙo. Babu shakka kuma haka nan ma mutanenta.
To an kori mai horar da 'yan wasan Tottenham Nuno Espirito Santo bayan watanni 4 kawai yana jagoranci. Sannan kuma ana ganin tsohon mai horar da 'yan wasan Chelsea Antonio Conte ne zai mai gurbinsa. A gasar Premier League ko yanzu haka Everton na wasa da Wolves. Everton ba ta da ci, Wolves ma ba ta da ci. Idan Everton ta ci wasan, Tottenham za ta sauko zuwa mataki na 9 a tebur. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.